Ɗan wasa Dani Olmo ya koma atisaye tare da ƙungiyar Barcelona kuma a shirye yake don wasan gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙulla yarjejeniya da matashin ɗan wasa mai shekaru 19, wato ɗan wasa Mathis Amougou, akan kwangilar shekaru 8. Ɗan wasa Joao Felix ya koma ƙungiyar AC Milan a matsayin aro daga ƙungiyar Chelsea. Babu zaɓin siye cikin yarjejeniyar, Chelsea za ta ci gaba da biyan albashinsa kuma jimillar cinikin ya kai sama da fam miliyan 5. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kashe fam miliyan 180 a kasuwar sayan 'yan wasa na watan Janairu na wannan shekarar 2025 ɗin nan, wadda ya fi haɗin duk sauran ƙungiyoyi guda 19 na gasar Premier League. Su sun kashe fam miliyan 177 ne gaba ɗayansu. Labarai marasa daɗi, Carlo Ancelotti ya ce ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai taka leda ba a wasan su na yau saboda ya samu rauni a kafarsa. Haka zalika ɗan wasa Jude Bellingham shi ma ya samu rauni kuma ba zai samu damar buga wasan yau ba. Ancelotti ya ce suna cikin babban matsala, raunin ɗan wasa Toni Rudiger da kuma ɗan wasa Alaba ba a ma saka su a lissafi ba kenan. Ya ce wannan babban ƙalubale ne kuma 'yan wasan za su dawo nan da kwanaki 20. Carlo Ancelotti ya ce a wasan da za su kara tare da ƙungiyar Manchester City, ya ce suna da zaɓin masu tsaron baya guda uku ne kawai, da ɗan wasa Jacob Ramon da ɗan wasa Raul Asensio sannan kuma ɗan wasa Tchouameni. Ɗan wasa Willian ya kammala gwajin lafiyarsa kuma ya koma ƙungiyar Fulham a matsayin ɗan wasa mai 'yanci. Bayan barin ƙungiyar Olympiacos, ɗan wasan Brazil ya koma Premier League kuma yana London a wannan makon. Ɗan wasa David Alaba ya samu rauni a kafarsa ta dama, Real Madrid ta tabbatar da hakan kuma ana tsammanin zai yi jinya na tsawon makonni 2 zuwa 3. Yanzu dai Real Madrid na da ɗan wasa Raul Asensio da kuma ɗan wasa Vallejo ne kawai a matsayin masu tsaron baya. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa yana da kyakkyawar alaƙa da ɗan wasa Lionel Messi, ya ce har ya taɓa fassara masa Turanci a wani bikin ba da kyaututtuka. Ɗan wasa Toni Rudiger zai rasa wasan Manchester City domin jinyarsa kusan ba zai warke akan lokaci ba, a cewar AS. Ɗan wasa Tyrell Malacia ya bar ƙungiyar Manchester United zuwa PSV a matsayin aro. An cin mai yarjejeniya don aron ɗan wasan har zuwa watan Yuni tare da zaɓin sayan ɗan wasan amma ba na tilas ba. Ɗan wasa Alphonso Davies ya tsawaita kwangilarsa tare da ƙungiyar Bayern Munich har zuwa watan Yuni shekarar 2030. Kenan dabarar ƙungiyar Real Madrid na ɗaukar ɗan wasan a matsayin kyauta a watan Yuni ba ta yiwuwa. Nan kuma da kuke gani 'yan wasan Real Madrid kenan da ba za su samu damar buga wasan yau ba, kuma 'yan wasan sun haɗa da ɗan wasa Courtois, sannan ɗan wasa Dani Carvajal, sannan Militao, sannan Rudiger, sannan ɗan wasa David Alaba, sannan Bellingham, sannan Camavinga, sannan kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewa ba zai koma ƙungiyar Sporting ba kafin ya yi ritaya. Ronaldo ya ce yana son kallon wasannin Sporting saboda ita ce ƙungiyarsa, ya ce amma bai taɓa tunanin komawa can ba domin hakan ba shi da ma'ana, kamar yadda ya shaida wa Canal 11, in ji Fabrizio Romano. Hansi Flick ya ce mai tsaron raga Szczesny shine golan farko a yanzu kuma an tabbatar da hakan 100%. Dan wasa Pablo Gavi ba zai buga wasan yau ba. Hansi Flick ya ce dan wasan zai kasance a waje ne saboda raunin da ya samu yana da muni. Dan wasa Micky van de Ven ba zai buga wasan kusa da ƙarshe tare da ƙungiyar Liverpool ba, a cewar kocin Tottenham Postecoglou. Dan wasa Luke Shaw ya samu rauni amma ba wani abu bane mai tsanani kuma yana iya komawa atisaye a farkon mako mai zuwa, in ji Mail. Tsohon dan wasan Chelsea Obi Mikel ya ce dan wasa Jackson ba shi da ƙwarewar da zai iya taka leda a ƙungiyar Chelsea. Yanzu fa ka duba ka gani, idan ka fara buga ƙwallo misali a shekaru 18, a shekaru 18 kuma ka iya zura ƙwallaye 40 a kowace kaka har na tsawon shekaru 20, shekaru 20, to za ka iya yin ritaya da ƙwallaye 800 ne. Amma kuma da kwai ɗan wasa Cristiano Ronaldo wadda ya zura ƙwallaye 923. Ƙungiyar Chelsea ta yi ƙoƙarin hana ɗan wasa Mathys Tel komawa ƙungiyar Tottenham aro a lokacin da yake filin jirgin sama yake shirin tafiya London, amma kuma Chelsea sun makara domin ɗan wasan ya riga ya zaɓi Spurs, a cewar El Equi. Ɗan wasa Joao Felix ya zaɓi lamba 79 ƙungiyar AC Milan, irin lambar rigar da ya taɓa sakawa a lokacin da yake ƙungiyar Benfica a shekarun baya. Daraktan Napoli ya ce sun yi babbar yarjejeniya da ƙungiyar Manchester United kan ɗan wasa Garnacho, ya ce cinikin ya kusa kammaluwa, ya ce sun so shi matuƙa amma ba su samu daidaituwa ba kan albashin da ɗan wasan ke buƙata. Ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ba zai buga wasan yau ba saboda har yanzu yana jinya, in ji Fabrizio. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu euro miliyan 13 daga sayar da ɗan wasa Nico Gonzalez zuwa ƙungiyar Manchester City. Mikel Arteta ya ce ɗan wasa Martinelli ya ji wani abu a tsokar kafarsa kuma bai iya ci gaba da wasa ba, ya ce za a duba shi domin sanin irin raunin da ya samu. Ko da aka tashi wasan, Ancelotti ya ce maganar cewa ɗan wasa Luka Modric ya fusata da ɗan wasa Vinicius Junior, ya ce bai san mai ya faru ba, amma idan har ɗan wasa Luka Modric ya ce wani abu, ya ce to daidai ne.
Ya ce koyaushe yana goyon bayan ɗan wasa Luka Modric. Ɗan wasa Joao Felix ya samu damar zura ƙwallo a wasansa na farko a ƙungiyar AC Milan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta fitar da Arsenal daga gasar Carabao Cup a daren jiya. Ƙungiyar Real Madrid ta ƙi amincewa da tayin West Ham don aron ɗan wasa Endrick, ba wata dama, inji ƙungiyar a cewar Marca. Sabon ɗan wasan Manchester City, wato ɗan wasa Nico Gonzalez da suka saya kan euro miliyan 60 ya ƙaraso. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Barcelona ya sanya hannu har zuwa watan Yuni shekarar 2029 daga ƙungiyar FC Porto akan kuɗi da aka biya a sassa. Kuma ƙungiyar Barcelona ta samu kimanin euro miliyan 13 daga wannan cinikayyan. Ƙungiyar Real Madrid ta fitar da Leganes daga wasan quarter final na Copa del Rey da ci 3-2 a daren jiya. Dan wasan Modric ne ya fara zura ƙwallon farko a minti na 18, sannan ɗan wasa Endrick ya ƙara ta biyu a minti na 25. Dan wasa Gonzalo Garcia kuma ya zura ƙwallo na uku a minti na ƙarshe mai muhimmanci wadda ya baiwa Real Madrid nasara. Yanzu Barcelona za su kara yau tare da ƙungiyar Valencia da misalin ƙarfe 9:30 na dare.